Lallai malamai na sunna, malamai magada annabawa, wayanda suka tafi akan tafarki na annabta, Allah maɗaukaki ya ji kan wayanda suka rasu daga cikin su, sannan kuma ya kiyaye wayanda suke da rai daga cikin su. Haƙiƙa sun bayar da fatawoyi wayanda suke nuna haɗari da kuma haramci na zanga-zanga. Daga cikin sabubba da dalilai da ya sanya malamai suka bayar da fatawar haramci na zanga-zanga, ko da kuwa an yaudari mutane da cewa zanga-zanga ce ta lumana, to haƙiƙa malaman sunna gabaki ɗayansu sun yi ittifaki akan cewa haramun ce. Daga cikin wayannan dalilai, na ɗaya, saɓani ce ga tafarki na annabta. Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko da manzanninsa, to ya aiko su ne domin su fitar da mutane daga dufai na kafirci da na bid'o'i, sa'annan kuma su kawo musu haske na shiriya ta addinin kaɗaita shi da bauta da kuma riko da tafarkin annabawa. Almuhim, Allah subhanahu wataala bai bar mana komai ba wanda a cikinsa akwai maslaha gare mu, face sai da Allah subhanahu wataala ya bayyana mana hakan. Sannan kuma annabawa ba su bar wani gibi wanda yake zai kawo maslaha ga addini ko kuma ga rayuwa ba, face sai da suka bayyana wa mutane shi, kamar yadda insha Allah ta'ala dalilai akan haka za su zo akan gaɓoɓinsu. Akan haka ne malamai magada annabawa suka yi fatawa akan haramcin wannan. Sa'annan daga cikin dalilan akwai tayar da zaune tsaye. Zanga-zanga, ko da an yaudari mutane da cewa ta lumana ce, to tana daga cikin sabubba waɗanda suke haifar da tayar da zaune tsaye. Haka kuma tana daga cikin sabubba na zub da jina ne ba bisa haƙƙi ba. Sa'annan tana daga cikin sabubba na asarar dukiyoyi. Sa'annan tana daga cikin sabubba na farma wanda bai ji ba kuma bai gani ba.